Kowa ya bayani.
Sai dai bayanin.
A ni bayani na ɗaya ne. Yanzu abin da nake so, ku yan Nijar, shugaban ba Allah shekara 6 Libi.
Ni kuma shekara ta 5.
Bai da kuɗin da za a koma gida.
Ni ma ba ni da
dala ne, kuma yanzu Libi babu aiki. Yanzu da wanda nake, Muhammad Isu ya turo mu miliyon za a ɗauka mu je gida.
Gaskiya ne wannan magana.
Tun da ya ce shi shugaba ne.
Amma gaskiya.
Sannan ga wani ba Allah nan kullum sana ta Allah ya
To tsaya in yi bayani na, akwai bayanin zan yi. Za ka tura jirgi aka ce kyauta ne. Gaskiya mutanen mu nan sun kasance a zalimai ne wanda ake wakilta ka abu.
Suna cutar
Sai su kyawo da ka a zaman kyauta, sai su ce ka ba su wani jini 500 ko kuma wani jinin da ya kai wani 100 da wani abu.
Kuma duk da haka ma ba za ka tafi
Kuma duk da haka ba za ka ta kan lokaci, wanda zai biyan kuɗi ya biya kuɗin jirgi ya taya hawa jirgi, sai an mai da shi kuma a cikin wani jirgi a sarke wanda zai hau na kyauta don a karɓi kuɗin shi kawai a matsayin ayi cuta. Gaskiya za abin da ayi nazari a mutane adalai. Eh.
Ai ke ɗora mana mutanen gaskiya wanda za su
Eh, wanda za ta ba abin tsari.
Su daga can sun ɗauko aniyar sun ce za su je su ceci talakansu wanda yake shiga cikin wata ƙasa wanda yake cikin damuwa.
Yawa amma na waya kwaran da nan an tono wata
Turo su kuma daga baya idan suka zo kuma sam abin sai ya kasance ba haka ba.
Wai kwaran da nan an tono wata ne da Allah ne.
Wannan dai ba gaskiya ba ce.
A tono kwaran da nan saboda tsaro, gaskiya nan Libya ta yi zafi, duk dan mutumin alhamdulillah sun yawa mutane.
Mutane sun yi yawa kuma wasu sun yi arme sun baro.
Mutane ne sun yawa ba aiki.
Alo.
Alo.
Wallahi.
Alaika salam wa rahmatullah.
Aiki babu, muna zaune.